Sai indicator na uku, MACD, Moving Average Convergence Divergence. MACD yana amfani da saurin motsi don nuna inda kasuwa ke da ƙarfi sosai. Idan layuka biyu suka haɗu a sama, wannan yana nufin kasuwa tana tashi. Idan kuma layuka biyu suka haɗu a ƙasa, yana nufin kasuwa tana ƙasa. Za mu yi amfani da MACD wurin tantance ƙarfin kasuwa, whether buyers ne suke da ƙarfi ko kuma sellers ne suke da ƙarfi. Yadda ake ɗaura MACD indicator. Wannan shine yadda ake ɗaura MACD indicator. So da farko za mu zo mu daidai wurin indication section, wato daidai icon ɗin indicators. Da zarar mun zo wannan icon ɗin, za mu danna shi. Da zaran ka danna shi, za ku kalla da farko muna da trend indicators, na biyu muna da oscillators indicators. So shi MACD yana cikin oscillators ne. To sabida haka a halin yanzu za mu zaɓi MACD. Kamar yadda kuke gani, wannan shine MACD indicator. So sabida haka za mu zaɓi MACD indicator. To kamar yadda kuke gani, yana da saituka da yake zuwa da shi. Kamar yadda kuke gani, MACD indicator yana da saituka guda uku. Na farko akwai fast period, slow period and then signal. Sannan kuma yana da wurin canja colors nashi. Za ka iya, idan har color histogram ɗin ba su ma ba, za ka iya ka canza su. So kamar yadda kuke gani, mun selecting MACD indicator, sannan za ku kalla ya nuna mana a ƙasa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito a ƙasa. Wannan shine MACD indicator. Sannan yana da layuka guda biyu, ga sunan kamar yadda kuke gani, da akwai signal, sannan kuma da akwai MACD line. So waɗannan su ne layukan da MACD yake zuwa da su. Abubuwa masu mahimmanci da na faɗa a baya shine histogram, waɗannan dot ɗin guda biyu. Yayin da aka samu dot guda biyu a sama, green guda biyu hakan nan, yana nufin cewa kasuwa tana tafiya sama. That means buyers suna da ƙarfi sosai. Yayin da kuma aka samu waɗannan dot ɗin, layuka guda biyu, yana nufin cewa kasuwa tana tafiya ƙasa, wato sellers suna da ƙarfi sosai da sosai. So kamar yadda kuke gani, duk da ɗazu ban gwada muku yadda za ku ɓoye wannan rubutun MACD ɗin ba, saboda sometimes zai iya ya tare muku, especially idan kana amfani da ƙaramin desktop view ne. So sabida haka da ka iya danna wannan icon ɗin idon, alama icon ɗin ido, zai ɓoye maka waɗannan rubututtukan sabida ya ma fi kyau a haka. So abu na farko. Abu na biyu, which is very important, shine settings. MACD yana da settings da za ka yi amfani da shi ya tafi da strategies ɗinka. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu ina ƙirƙiran strategy na ne wanda zan haɗa tare da shi. So sabida haka, kamar yadda kuka sani a baya, settings na fast period zan sa shi a 5, slow period shi kuma zan sa shi a 35. Kamar yadda kuke gani, ina amfani da waɗannan abubuwan wurin ƙarawa da ragewa. Sai kuma signal period zan yi amfani da minus wurin ragewa. So kamar yadda kuke gani, 5, 35, 5, waɗannan su ne settings ɗina. Sai kuma MACD ɗin karan kanshi, muna da buƙatar mu ƙara waɗannan girman waɗannan layukan sabida su ringa nuna mana, amma girman ba sosai ba. So sabida haka, kamar yadda kuke gani, zan zo in ƙara. Wannan shine wurin ƙarawan. So kamar yadda kuke gani, na ƙara na layin MACD guda ɗaya, saura guda ɗayan shi ma ɗin na ƙara shi kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, definitely a halin yanzu na ƙara waɗannan layukan. Kamar yadda kuke gani, wannan shine yadda za ka ɗaura MACD indicator. Sannan kuma mun gama da layin MACD indicator. A halin yanzu mu je zuwa na gaba.
Sai indicators na huɗu, RSI, Relative Strength Index. RSI yana nuna idan kasuwa tana overbought, mai tsada sosai, ko oversold, mai arha sosai. Idan yana sama da 70, a shirye kuke don siyarwa. Idan yana ƙasa da 30, kuna iya siye. Shi dai RSI vice versa suke da stochastic oscillator, amma kowanne amfaninsu daban-daban. Wannan shine yadda za ka ɗaura RSI indicator a kan chart ɗinka na Quotex Broker. So kamar yadda kuke gani, da farko za mu zo wurin icon ɗin nan na indicators. Da zarar mun zo wurin icon na indicators, kamar yadda muka yi ma waɗancan. So kamar yadda kuke gani, da farko muna da trend indicators, sannan kuma muna da oscillator indicators. So kamar yadda kuke gani, RSI yana ɓangaren oscillators ne. So sabida haka a halin yanzu za mu zaɓa RSI. Da zarar mun zaɓa RSI, kamar yadda kuke gani, ya fito a ƙasan screen ɗinmu. So tunda ya fito a ƙasan screen ɗinmu, za mu iya mu ƙara girman shi. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu RSI ya fito kamar yadda kuke gani. Babban abin da za ka yi da RSI wurin ƙara masa ƙarfi shine yana zuwa da asalin settings ɗinsa na period da overbought level da kuma oversold level. So babban abin da za ka yi sabida ya taimake ka shine za ka iya ka ringa ƙara shi kamar yadda kuke gani. A halin yanzu na ƙaƙƙara size ɗinsa. Wannan shine the only abin da RSI yake da buƙata. Wai ka ƙara yawan overbought level ɗinsa ko kuma oversold level ɗinsa, duk aikinsu kusan ɗaya suke da stochastic oscillator. Wannan ya saka ko yayin da nake gabatar da class ɗina ban cika sako shi ba, sabida shi nakan yi amfani da shi ne wurin gwada divergence. So sabida haka wannan shine yadda ake ɗaura RSI indicator. So sabida haka waɗannan su ne complete settings ɗinsa da yake zuwa da shi. Za ka iya ƙara su, sannan kuma kana iya rage su. How to combine indicators. Abin da ya fi dacewa shine haɗa indicators don samun tabbaci kafin ka yi ciniki. Ga misali, idan moving average ya nuna sama, RSI ya kusa 50, kuma MACD ya nuna upward momentum, wannan yana nufin akwai damar samun riba. Ka kalla a nan wurin, za ka iya shiga kasuwarka a up direction, baka da matsala. Haka ma a down direction setup ɗin take. Mutane da yawa suna kuskuren ɗaura indicators da yawa a kan chart ɗinsu. Kada ku yi amfani da indicators da yawa a lokaci guda ɗaya, saboda hakan zai sa ku ruɗe. A maimakon haka, ka zaɓi biyu ko uku wanda kuka fi fahimta kuma kuke jin daɗin amfani da su. Babban abin shine koyaushe ku jira tabbaci kamin ku shiga ciniki. Idan kuna son koyon yadda ake amfani da indicators don samun riba mai yawa, shiga Telegram channel ɗinmu don samun free signal da cikakken koyarwa. Kuma ku yi rijista da link na Quotex da ke description don samun VIP mentorship.